Gidana, a gidana, a gidana, oh, a gidana, a gidana, a gidana, a gidana, a gidana, a gidana, oh, a gidana. A gidana ake aikin asha, ni da iyalina babu ci, babu sha, babu kulawa. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. A gidana, a gidana, a gidana, ho ho ho, a
Eh, akwai su. Guda nawa kake so za a baka?
Maltina ɗaya, madara ɗaya. Nawa ne kuɗin?
Yaya, dan zan dan sha wannan yan sigari din wanda bai wuce in jara ɗaya in dan sha, ka ce min wani wai ganin sha. Haba yaya, ya kake wa mutane wannan abin ne?
Wai kai baka san nan sana'a bace ba? Ina so ne in haɓaka jalin samu ci.
To shikenan, amma ka daɗe fa.
Yanzu lafiya ko ka kira ni?
Ga dai wannan ka riƙe, don wannan farautar kace sarmadan.
A yanzu ina ka samu wannan abu?
Ya ni ne fa, ka manta alƙawarin da nema? Sai gashi ma aikin ya zo da sauƙi, yi man shi ake sarmadan. Ogana ne bakaki na same na gaya mai damuwar da kake ciki, shine ya yago man wannan na ya gama. Kaga wannan Tecno ce Smart 5, wannan kuma Itel ce T5. Kaga in kaɗan kaɗar da su za su baka 20,000. Wannan kuma littafin ko ɗan jotin ne ka riƙa yi da shi.
Labaran safiyar yau, mai karantawa Muhammad Isa Inuwa. Za a ji cewa babban limamin jiha
Sheikh Muhammad Nafi'u ya yi addu'ar samun zaman lafiya a ƙasa. A wani labarin mai kama da haka, za a ji cewa babban limamin ya ziyarci ofishin Yatim Foundation wanda ke tallafawa marayu.
A makon da ya gabata babbar kotun jiha ta yanke wasu matasa su huɗu hukuncin gidan kasu. Safwan Sa'id, Muzaffar Ismail, wanda suka aikata laifin damfara. Najib Musa Bahago da Rabi'u Ibrahim, wanda suke safarar hodar Iblis. Wakilinmu Hamza Sa'id Gidi ya gana da babban alkalin jiha Ahmad Magajin Allah akan faruwar al'amarin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, ranka shi barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh.
Labarai sun karaɗe jiha akan an yanke ma wasu matasa su huɗu hukuncin zama gidan kasu.
Na'am.
Kuma bisa yadda alƙaluma suke nuna, mutane sun yi amana da hukuncin. Wanda ko a kafafen sada zumunta na zamani mutane magana suke yi. Shine muke son a yi mana tambihi akan faruwar lamarin.
A'udhu billahi samii alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da ka zo man da ita. Kuma ala kulli halin, idan an ce adalci, to so ake a tabbatar da shi, ba a haɗe shi a baka ba. Kamar ɓangaren mu alƙalai, idan fasadi da manyan ayyuka suka yawa a ƙasa, kuma aka kama mutum lalle ya aikata wannan laifin, ya kamata mu yanke mutum hukunci gwargwadon laifin da ya aikata.
Ranka shi daɗe, wannan hukunci da aka yanke ma wannan matasa su huɗu da suka shigo hannu bai ɗan tsawaita ba?
A ɓangaren yanke hukunci, matukan alƙali zai yi adalci a hukuncin shi, ba magana ɗaga ƙafa a gurin yanke hukunci a kan laifin da mutum ya aikata. Eh, kamar su matasa da kake faɗi, kundin tsarin mulki ya tanadi, kundin tsarin mulkin 419 ya tanadi doka, in mutum ya yi zamba ko damfara, mu yanke masa hukunci na shekara 3. Na idan muka garzaya kundin tsarin mulki na 849, ya nuna cewa masu safarar miyagun ƙwayoyi ma ana iya yanke masa hukuncin shekara 15 ko sama da haka a gidan maza.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kaka wani gida namu mai albarka da ka ba mu lokacinka. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mai gida, ina wuni?
Lafiya kalau.
A wuni lafiya, ya gida?
Lafiya kalau. Yau ya kwana biyu?
Alhamdulillah, da godiya. Wallahi mai gida, kaga kira na ko? Tun da safe haka. Wallahi dama an tashi ne da labarai, na ga an yanke musu Safwan hukunci gidan yari. Baka duba talabijin ba ne?
Kwanaki na je police station akan magana, suka nuna min dole sai ya je gidan yari.
Sajan.
Yes sir.
Bari ko magana yi baki.
Yes sir. Easy. Ka yi baki. Suna ce suna jirka.
Ok, mu je, dama zan yi record a gurin.
Okay.
Monsa.
Easy. Ina bakin da ake?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah bai. Lafiya, ya aiki?
Lafiya lau. Kuke nema na? Me ke tafe da ku?
Game da yaro na da aka kama.
Menene sunan shi?
Allah bai, sunan shi Sufwan Sa'id.
Ok. Wanda ake tuhuma da laifin damfara?
Eh, shi ne, Allah bai.
Ka san laifin da ya aikata? Ya kuma?
Na sani, Allah bai, yaro na ne. Eh, na zo ne daga nan kuma ina so da Allah a bani beli.
Laifin da ya aikata ba na ba da beli ba ne. Yanzu ma shirye-shiryen da muke tura shi kotu.
Yallaɓai, ina neman alfarma da Allah a bani belin shi.
Idan muka yi haka, mun ci amana ƙasa kuma mun ci amana aikinmu, Alhaji.
Yallaɓai, ina so ka lura da wani abu. Kuɗi ba matsala ta Zan iya kashewa.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu.
Ya kamata dai a ce an ɗauki mataki tsauraura, mai gida. Saboda idan Safwan ya je gidan yarin nan, gaskiya za mu samu matsaloli sosai a cikin gidan.
Gaskiya mun toshe hannu yanzu.
So shi kenan, mai gida, insha Allah.
Ana ga shigowa ne da wuri.
Wallahi abin da ya hana ni shigowa da wuri, mai gida, wallahi akwai wasu 'yan ayyuka ne da nake ɗan yi ban ida ba. To amma gaskiya alhamdulillah na an gama su, is ready. Insha Allah zan shigo sai mu yi bayani.
To, shikenan, shikenan, sai ka zo.
Amma oga, na gode. To shikenan.
Kai tsayan, don Allah so ga wani abin mamaki.
Me ne? Kai fa na san ka da zolaya.
Wallahi wani babban mission ne wanda bai bugo ga ƙaramin mutum.
Wannan wani kalan mission ne?
Wallahi wata yarinya ce, Zubaidat Ahmad Zubi. Yarinyar nan fa ko a Instagram followers nata wajen mutum 100,000 fa. Gashi kuma gidansu akwai arziki.
Mu ga hotonta. Gaskiya yarinyar nan ta haɗu, amma ka san address ɗinta?
Eh mana, ni kaina na samu labarin ta ne a dalilin wani tsohon classmate ɗina da ke anguwarsu.
In dai wannan yarinya ce, sai na kawo maka zuciyarta a hannu.
Amma fa ina ganin abin kamar wasa, saboda gaskiya yarinyar tana da aji sosai, sannan ina tunanin kar ta wulaƙanta ka.
Ni dai kawai ka gaya min address nata, ka ga aiki.
To shikenan.
Ba sai na je kasuwan nan na sayar da wayoyin nan ba. Bara kawai in jira yarinyar nan ta fito in ba ta, na san in ta sayar da wayoyin nan zai isa ta ankon nan. Bara kawai in jira ta ta fito.
A wai nan kai ne shigo tun da
Ya kwana biyu?
Kalau, ni ba fa wanda ya dame.
Wani abu kuma?
Ka kwanaki na magana anko ko? Wayoyina ne guda biyu fa aka anshi. Spotify ɗina da Itel ɗina, sai kuma project ɗina na makaranta. Ni yanzu ban sayar da zan ba, duk da cewa na gaya ma Daddy ya karfa gurin 'yan sanda, kuma ga dukkan alamu za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. Awwal! Me ne ka zo min da shi cikin leda?
Albishirin ku manoma da 'yan kasuwa da kafatanin al'umma.
Katafaren shahararren kamfanin nan wato M Gali and Sons Enterprises Limited
ke ci gaba da gudanar da hulɗa ta cinikayya da suka saba.
Duba da yanayin lambar girma da aka ba su, ya sa suka ƙara daɗa himma wajen inganta da ƙawata kamfaninsu.
Kamar yadda kuka sani, a kamfanin akwai KT Agro.
Sannan akwai NPK 1550.
Sannan muna da 20 10 10.
Bayan haka muna da 27 13 13.
M Gali and Sons Enterprises Limited, ingancin kayanmu ya sa kasuwancin mu ya bunƙasa.
Zuwa ƙasashe daban-daban irin su Cote d'Ivoire,
Kamaru, Burkina Faso,
Ghana, Benin Republic da kuma gida Najeriya.
Ko shakka babu, M Gali and Sons Enterprises Company Limited za ku iya zuwa ku sari kaya akan farashi na rangwame da rahusa.
Rigiji Gabji M Gali and Sons Enterprises Company Limited mun yi babban tanadi ga abokan cinikayyar mu domin ƙara danƙon zumunci da ke tsakanin mu. Sannan mun tanadar muku da motocin da za su riƙa jigilar kayayyakin da kuka saya a wajen mu. Za ku iya samun M Gali and Sons Enterprises Company Limited a kusa da sabon titin Sheme zuwa Kankara. Kamfanin na kallon makarantar Jihar Kadawo da ke garin Sheme. Lambar da za ku same ita ce 08034728242 ko kuma 07031915692. Sai kun zo M Gali and Sons Enterprises Company Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Wa alaikum salam. Fadila ne? Lafiya lau, ya gida? Alhamdulillah. Eh, yanzu haka ma ina kan hanyar zuwa gidanku. Ok, to na gode. Sai na zo. Amin ya Allah.
Mai gida, akwai matsala.
Me ya faru?
Ta lalace, ya koma wanke gareji wajen mai gyara.
Subhanallah.
Dan uwa dai lafiya dai ko na kaman kana sai?
Inda na hau ne ya samu matsala, kuma ina so zan je nan Zunduma Road ne, shine nake so da Allah ka rage mun hanya.
Ok, ba damuwa, bai da matsala. Ni ma dama Zunduma Road ɗin ne, kana iya shiga mu je sai in rage ma hanya.
Ok, to na gode. Allah saka da alheri.
Dan uwa, in tambaye ka mana, wai kai dama Zunduma Road kake ne?
A'a, napep ɗin da na hau ne ya samu matsala. Zan je Fira ne.
Ni kaina dan uwa wurin wata masoyiya ta zan yi, saboda mun yi alƙawarin aure da ita kafin ta je makaranta, amma dai bayan ta dawo makaranta na yi ƙoƙari na je wurinta, mun ɗan yi maganganu da ita, to amma dai ina ganin kamar ina fuskantar tirjiya. Ga yarinya Allah ya ɗora mata, tana da bala'in kyau, kuma Allah ya sa mata son sona a zuciyarta. Sai dai ina ganin kamar akwai yiwuwar cewa wasu ko wani saurayi ya zo ya yi man sai zai man fashi da makami da rana kirki.
Allah sarki bawan Allah. Ni kaina da kake gani na shiga irin wannan hayaniyar da kake gani, saboda na sha wahalan soyayya, amma kuma cikin ikon Allah yanzu Allah ya kawo min wata wadda take so na, nake son ta a nan cikin Zunduma Road ɗin.
Ka amma dai gaskiya na yi ma murna ƙwarai da gaske, kuma ina mai baka shawara, in dai mace ta gari ce, ka yarda da tunaninta, ka yarda da halayenta, to ka yi duk mai yiwuwa ka ga cewa ka aure ta, domin mata ba kamar tukunya ba ne, sai an kwasa sannan ake gane.
Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar da ka ban sosai, kuma insha Allah zan mai da hankali akan wannan shawarar da ka ban, saboda ba zan bari wani ya mun saki yadda ba ruwa ba, saboda na sha wahala a baya.
Ai ni kaina irin tarbiyyar yarinyar da nake so, da kyanta da halayenta da tunaninta mai kyau, ni kaina ba zan bari wani ya man saki yadda ba ruwa ba, saboda yarinyar tana da kurjini, tana da farin jini, tana da tarbiyya kamar yarinya wadda ta gama GGSS Zauda cikin yan Promise Land ɗin.
A gidana, oh, a gidana, a gidana, a gidana, a gidana,